عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Laraba 7 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta daidai da 15 ga watan Satumba miladiya 2021. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin suratul Tauba. Har yanzu dai muna cikin wannan aya ta 36 da irin abubuwan da ta kunsa da irin bayanai wanda Maulana Shehul Islami wasu Sa'adatul Anami yake kwararo mana, mu kuma muke sha. Muna cikin wannan tafsiri na Firiya da tafsiri, sifili na 3, shafi na 9, na 8 zuwa na 9. Kuma muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafuka na fasahar sadarwa, fasaha ta isar da saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shafin Facebook na Shura TV na ɗariƙar Tijaniya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Zawiyar Aminu Mai Diwani, ko wanda suke kallo ta YouTube shafin Amina A ko Aminu Mai Diwani, ko wanda suke ji ta muryoyi. Duka dai muradin mu Allah ya bar mu cikin ƙaunar Sayyidina Rasulullahi. Ita dai wannan aya ta 36 inda Allah tabaraka wa ta'ala yake lissafa watanni da ya tsara duniya a kai. Inna iddata shuhuri inda Allah, adadin lissafin watanni na Allah 12 shaharan, watanni ne guda 12. Haka Allah ya tsara su a littafinsa tun asalin da ya halicci sammai da ƙasai. A cikinsu akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Wannan shine addini tsayayyen addini. Kar ku zalunci kanku a cikin waɗannan watanni. Ku yaƙi mushrikai gaba ɗayansu kamar yadda suka yaƙi ku gaba ɗaya. Ku sani Allah yana tare da masu tsoronsa. To muna cikin minha arba'atun hurum ɗin nan, a cikinsu akwai watanni guda huɗu. Waɗannan watanni guda huɗu shine bayanai suke fitowa cewar Allah yakan fifita abu akan abu don al'umma su sani. Kuma muna maimaitawa, muna sake rubuta maganan nan cewa in dai har a cikin wasu abubuwa wasu abubuwan sun fi wasu abubuwa, to ashe ku a cikin mutane sai an samu wanda ya fi kowa. To wanda ya fi kowa ku shine manzan Allah. So muke mu cire tatsuniyan nan da aka dasa wasu ake musu muƙaranan manzan Allah da sauran halitta. Duk wanda ya ma muƙarana tsakanin halitta da manzan Allah, kowace iri halitta ce, ya cuce ka, ya cuci addininka. Saboda wannan jilsa, kamar yadda muke faɗa a kullum, dama akan abin da ta ginu tattaunawa akan addini da rayuwa, abin da ya danganci rayuwar duniya da lahira, da abubuwan da suke afkuwa a yau suka afku ya cancanta a faɗakar da mutane. To dama wannan zawiya tana kan ta faɗakar da al'umma akan halin da suke ciki, musamman al'ummanmu wadda suke da buƙatar kullum a dinga maimaita musu ina mafita, menene hangenka, me hangena, ina shawararka, ina shawarata, ina ka gano inda za ka ban shawara na yi kuskure, gaya min zan karɓa. Kai ko ba gayan kai ba, na tsince ta a wani gurin, ni zan ɗauka ɗabbaƙa ta. Kai mako idan an gaya ma naka, to kuma kar ka yi fishi ka ce ƙinka akai, ba a ƙinka, san ka ake yi. Gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba. Wannan zaman namu akan haka muke. To Shehul Islami a cikin waɗannan abubuwa yake mana bayani waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya bayanin su. Karatu ya gabata tun a lokacin da muka shigo wannan aya, kuma zai ci gaba da wato gudana, cewa Bawa abin da ake nema a cikin waɗannan watanni, Shehul Islam ya ce idan ka ji an ce wata kaza ya fi wata kaza alfarma, so ake ka himmantu cikin raya alhairi a cikin wannan watan. Ko aka ce kwanaki kaza suna da daraja fiye da sauran wasu kwanakin, hikimar abin ka yawaita ayyukan alhairi kuma ka nisanci ayyukan sharri a cikin irin waɗannan kwanakin. Da haka wala Allah sai ka saba sai ka ɗore, shine abun nema. Shi sa kaga idan wata na Ramadana ya zo goman ƙarshe, al'umma ana ta gaya masa falala, sai ga suna raya abun. To idan mutum ya ɗore da haka to fa ni'ima. Dama shine hikimar a bayyana wa halitta irin waɗannan kwanaki masu daraja ko watanni masu alfarma ko wasu lokuta na ibada na karɓar addu'a. Domin a lokutan ma akwai lokaci kaza ana karɓar addu'a. Akwai hadisai da suke cewa dukkanin silisin dare na ƙarshe ko sidisin dare na ƙarshe, halara Allah ta rahama ta karɓar addu'a. Allah yana cewa ina mai roƙon kaza in bashi, ina mai neman tsari da kaza in tsare shi. Kuma hakan ake kowane dare ƙarshen dare. To kaga ba sauran irin kowane lokaci ba ne kenan. To ashe a lokuta ma wasu lokuta sun fi wasu ballantana a halitta. To shine dai abin da ake so a jawo hankalin mutum. Amma dai ka cokan algharabu rasulullahi, manufa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Zo da karatu kamar da makarantu a jiya yan uwa, a cewa ya ce waɗannan watanni guda huɗu, sai shine yake cewa ashe ɗan adam tunda a cikin watanni 12 aka zaɓi guda huɗu, aka ba su girma, aka kambama matsayinsu tun a jahiliyyar ma larabawa ɗin, kuma Allah ya tabbatar da su a cikin musulunci. To ashe silisin shekara aka girmama ma kenan, aka bar su lisani. To ashe ya kamata alal aƙalli ɗan adam ko da bai samu raya shekararsa gaba ɗaya ba, to kada dai ya zama malalaci ƙasa da silisin shekararsa, wato 1 cikin 3, domin 4 cikin 12 1 cikin 3 ce, silisi ce. To Allah ba mu ikon raya ragowar silisanin ma gaba ɗaya. Shine abin da yake faɗa. Sannan yake cewa su shekarun al'umman manzan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shekarun al'ummarsa komai yana da lokacin nuna inda za a sare shi a girbe shi. To al'ummarsa tana kan tsakanin shekara 60 zuwa shekara 70. Haka yawancin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suke kai. Kaɗan ne waɗanda suke tsallake shekara 70 ɗin nan, sai wanda Allah ya waje ɗan dogo za ka ji an samu ɗan shekara 80, ɗan shekara 90, ɗan shekara 100. Da lokacin ku za ka ji an samu mutum ɗan shekara 120 kuma kamancin haka. To in ya rasu, in ka ji ma an yi bayanin cewa ya rasu, ana gaya ma ne don ka gane ya daɗe, ba wai don mutuwar ta zo masa da gaggawa ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa kenan, shine inda za mu ci gaba a cikin bayanin da Shehu Ibrahim ya kawo a cikin wannan tafsiri na Firiya da tafsir. Yake cewa warada anna Rasul sallallahu alaihi wasallama a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Ya zo daga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama cewa shekarun al'ummarsa tsakanin shekara 60 ne zuwa 70. Mun yi bayanin hadisin tun ajiya. Hadisi ne wanda Ibn Majah ya kawo shi, hadisi ne da aka karɓe shi daga Abu Huraira. To daga nan Shehul Islam wasu rana sai ya sake jawo hankali na, ya jawo hankalinka cewa mutarakul manaya, ita wato gogayya ta mutuwa, wato karan batta da bawa yake da mutuwa a rayuwarsa, fi ma baina 70 wa 60 au fi ma baina 60 wa 70, tsakanin shekara 60 ne zuwa shekara 70. To kuma a nan ba a ne maka nufin wajibi sai ka shekara 60 a duniya ba, ko sai ka shekara 70. A'a, ita mutuwa ba mata da alama, domin tana ɗaukan ɗan ciki, tana ɗaukan wanda yana zuwa duniyar numfashi kaɗan zai iya tafi, tana ɗaukan ɗan kwana ɗaya, tana ɗaukan ɗan sa, tana ɗaukan dai ala ayyi halin a kowane irin level ɗin adadin shekaru ko numfashi na ɗan adam.
Kowane lokaci. To karka ce to ai kai yanzu kana da kamar tabbas za ka kai 60 ko 70. A'a, kullum ka zama cikin shirin mutuwa. Iza amsaita fala tantazir sabaha, wa iza asbahta fala tantazir masa'a, wa khudh min sihatika limaradika wa min hayatika limautika. To saboda haka ka zama cikin shiri dan uwa, kowane lokaci ka zama cikin raya lokutan ka, ka zama cikin shiri. Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Wanda yayi bautar Allah yana jin daɗin Allah, to Allah yana jin daɗin sa. Wanda yake so ya game da Allah lafiya lafiya, to Allah zai game da shi lafiya lafiya. Ana inda zanna abdi bi wa ana ma'ahu iza da'ani, au kama qala alayhi salatu wassalam, kamar yadda Allah ya faɗa a bakin manzon Allah. Saboda haka Shehul Islam ya sa da ya ce izan to ashe ku tunda haka ne, tunda ku haka lamarin yake, umrul ummati, rayuwar al'umman nan 60 sana da aka faɗe ta a shekara 60 ɗin nan, shi ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ita yayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya rayu shekara 63 sallallahu alaihi wasallama, ya yi shekara bakwai bakwai kenan sau tara, ko ya yi shekara tara tara sau bakwai sallallahu alaihi wasallama, bai kai 70 ɗin ba. Ashe kenan dan an samu wani daga cikin al'umma manzo Allah ya kai shekara 70 ɗin, kai dan adam ko zai shekara miliyan bai kai numfashin manzo Allah ɗaya ba kuma a rayuwa, saboda shine rayuwar sallallahu alaihi wasallam. Shi 63 yi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, tuwafiya an 63, yayi wafati yana ɗan shekara 63. Fa idza ashal abdu, Shaykhul Islam yace to kaga anan kira da jan hankali, idan bawa ya rayu hatta balaga 40 sana, har Allah ya ara ma lokaci bawa ya shekara shekara 40, to lalle fa ya sani a cikin lissafin 60 din ya ci kaso biyu, saura ɗaya. Ya kamata in an girma a san an girma, shine hatta balaga ya ashida wa balaga 40 sanatan. Allah sai da ya ambace ta shekara 40. Shekara 40 tana da wata miza. Annabawa da Allah ke turowa in banda wasu kaɗan a ciki, kowane annabi sai ya kai shekara 40. Saboda idan bawa ya kai shekara 40 to yana daɗa samun ƙarfin tunani da istidraki, hankalinsa ya koma ga inda ya fito in yana da hankali. Hatta sai da lujudi sai da ya shekara 40 in ba manta ba, sannan aka ba shi nassi, ma'ana aka turo masa mala'ika Jibrilu. To saboda haka shekara 40 ɗin nan ita ake gaya ma. Saboda haka da kai da ni da ku da ke, wala Allah kai ka kai shekara 40, to saura nawa? Wala Allah ka kusan shekara 40, saura nawa? Amma kaka manta fa da shiri a kowane irin lokaci. Saboda haka wannan kira na 'yan shekara 40 ne, shekara 45, shekara 50, shekara 60, alagawa ta malam, to ya kamata ka gane, ka kame da hankalinka zuwa ga Allah. To shine Shekul Islami ya ci gaba da gaya ma, ya ci gaba da gaya min, fa iza aisha al-abda ta balaga 40 sanatan wa tahaqqaqa anna thuluthai umrihi madaya, ya tabbatar cewa biyun cikin ukun rayuwar da manzo Allah ya faɗa tasa sun riga sun tafi. Yanbaghi an yaj'al al-baqiya lillahi tabaraka wa ta'ala, ya kamata ya sanya ragowar ta koma zuwa ga Allah qabala ruju'i ilaihi, tun kafin ya koma ɗin zuwa ga Allah. To wannan jan hankali ne. Qala sha'irun, Shaykhul Islam ya ce wani mawaki yayi waƙa akan wannan. Wani mawaki ne yake ma kira da jan hankali, yana cewa idan lishiruna min sha'abana wallat fawasil shurba laylika bin nahari. إذا العشرون من شعبان ولت فواصل شرب ليلك بالنهار ولا تشرب بأقداه صغار فقد ضاق الزمان على الصغار. Yake cewa bari mu lissafa ma rayuwarka kai dan adam. Izal 20 min sha'abana wallat, sai yake lissafa ma yake shabbaha ma da dosowar watan Ramadana. Dama shi watan Ramadana ai yana kamawa ne bi kamali sha'abana ko au bi ru'yati adalaini au jama'atin mustafida. Yace to ana ga wata malam kai mai ci da sha, kaman waƙar dan kama shi wannan ai.
Sai ta kaman waƙar ɗan kama malam da ka saba ɗiban girki da safe da rana da yamma, ko dandanan ka zuba abinci ka ɗora abin sha. To in ka ga Sha'aban ya kai 20, saura kwana nawa Ramadan ya kama? Saura kwana 10. To ka karkai wasa da girki, karkai wasa da ɗiban tuwo da ɗiban abincin sha, wato ka ɗebi girki domin ka cika cikin ka don kai shiri. To amma dai an yi ma dai Ramadan ya zo sai ya sha yunwa. Shi ne yake gaya ma, yake cewa alaga wata malam, izal 20 min sha'abana wallad, in ka ga Sha'aban ya kai 20 to kai shiri, wahala tana nan tafe. Wai an ce wani kabila ya zo nan Kano, yake cewa Kano akwai daɗi, wata ɗaya ne yake ɓata shi, wai wata Ramadana, wai ba sun shi ya azumi. To saboda haka shine shi wannan waƙar kamar ta ɗan kama take. Izal 20 min sha'abana wallat, idan ka ga Sha'aban ya wuce 20, to na ga malam ga kwanaki 10 nan ɗebi fita da fitarka. Fawasil shuruba lailika bin nahari, to dukkanin ruwan da aka halatta ma da daddare, ai wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli. Wani gurin yana cewa uhilla lakum laylatas siyamu rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. To tunda an halatta ci da sha da jima'i da daddare, to ni dai ina baka shawara, in ji shi wannan fa mawaƙi ba ban ji ni ba. Yawwa, ina baka shawara, fawasil shurba lailika bin nahari, ruwan ma da aka halatta ma da sha da daddare, to da rana ka banki kayanka, ka sha na ranar kuma ka zuko na daren ka sha tun kafin 10 Sha'aban ta kare Ramadan ya shiga. Yace ina ƙara baka shawara, in ji shi mai waƙa. Yace wala tasharabbi a kadayin sigari, in ka tashi kwankwaɗar ruwa ka nemi ƙaramin kofi, ka nemi tafka tafkan jog ko manya manyan kwanuka, ka nemi gidauniya babba ka kandama, ka fita da fitarka. Shine wala tasharabbi a kadahin sigari, kada ka kuskura ka sha da kofuna ko yan ƙananu ficil ficil, in mauɗi ruwa da rana da daddare. Faƙad baka zamanu ala sigari, domin duk abin da yake ƙarami ne zamani yana kuntata gare shi. To wannan dai Sha'abanan da shi ke buga lissafi abin da yake nufi rayuwarka, amma sai shabbaha ma ita da abinci. Shehu Ibrahim ya ce wa qad kuntu sawwabtu haza, ya ce sai na gyara baitin ni ganawa.
Na'am. Na'am.
A waje da ni hakan lijibar kasari la'annani wakili sirri sirri. Yace ni wannan baitin ai kaman ya tafi na ɗan kama ne. Yace ni bari ku ji nawa, na daidaita baitin ni kuma da yake daman da ya zo kuma sai baitin. Shi kuma yake cewa abin da na ce, idhal 20 min Ramadan wallat fawasil dhikra laylika bin nahari wala tarkan li aqranin sigarin faqad daqa zamanu ala sigari. Shine ya tasawibin baitin.
Na'am.
إذا 20 من رمضان ولت فواصل ذكر ليلك بالنهار ولا تركن لأقران صغار فقد ضاق الزمان على الصغار. Kaji Shehul Islam ya sa da nabi ce to ka ni dai abin da na ga fi dacewa, izal 20 min Ramadana wallat.
Na'am.
Idan ka shigo cikin watan azumin Ramadana har 20 ta yi, to ai ka goma ƙarshe dina ai goma ce da Lailatul Qadar take ciki, wanda an kai an kawo Lailatul Qadar dai an fi ittifaqi ran daren 27 ne. To idan ka ga 20 ɗin Ramadana ta wuce, saura goman ƙarshe, fawasil zikirar lailika bin nahari, zikiran da kake ma da daddare da himmar dare ya fi daɗin ibada. Inna nashi'atal laili hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila ɗin nan. To hatta zikirin daren zuƙo shi ka banka da rana.
Na'am.
Da rana ma kai zikiri, da daddare ma kai. Kaga ya fi wancan da ya ce da rana ka maudu ruwa, ya ce ka zikiri. Wala tarkan li aqranin sigarin.
Na'am.
Kada ka karkata ya zuwa abokai masu karamar himma, wanda za su shantar ga cikin wata Ramadana ku ce ku ce kuna hayaniya, kuna zage-zage ko kuna wasu abubuwa. Li aqranin sigari, ga abokai ƙananu. Faqad baqa zamanu ala sigari, zamani yana kuntata a bisa ƙananu. Saboda haka wato kullum a nan abinda muke so ɗan adam ya dinga lissafa rayuwarsa. Tun Allah, a wani lokaci kake, a wani zamani kake, me kake, a duk inda kake ka lissafa wannan gurin, a wannan mintin ko a wannan awar, duniyar ka ka tafi nema don gyaran rayuwarka ko.
Ko neman lahira ce? To in ko ba haka ba fa, kada ka zama ɗan shiririta. Ai wani mai waƙa yana faɗa mana a cikin ta'alimi ko? Wa ayyamal hadasati baghatanimha ala innal hadasata la tadumu. Ko ayyamal hadasa, yan kwanakin nan yan fararru, ka nemi gani masu. Ala, saurara, innal hadasata, hakika waɗannan yan fararrun kwanaki, la tadumu, ba sa dawama. Haka yake gaya ma. Ya ɗalibal ilmi bashiril wara'a وجنب النوم واترك الشبعا داوم على الدرس لا تفارقه فالعلم بالدرس قام وارتفع. والعلم بالدرس قام وارتفع. داوم على الدرس لا تفارقه. ترم الإذ ثم تنام ليلا يقوس البحر من طلب اللآلي. Ko kana buƙatar ɗaukaka amma kana shiman bacci da daddare, ka zama ni kenan. Ya gusul bahara man talaba la'ali. Taraktu an-nawma rabbi fi layali, taraktu an-nawma rabbi fi layali لأجل رضاك يا مولى الموالي فوفقني إلى تحصيل علم وبلغني إلى أقصى المآلي. Ko kuwa?
Na'am.
Fa'arun summa arun summa arun shaqa'ul mar'i min ajali ta'ami. Allahu akbar. Allah ji kan shi mala sabuwa ba.
Amin.
Mun koma lafiyan bare bare.
Na'am.
Allah ji kan dattijan nan.
Amin.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Maza. La ilaha illallah. Maza sun tafi. Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya gafarta masa. An taimaka mana a rayuwa, an riƙe mu 'ya'ya, an mutunta mu. Wallahi ma an saba ba. Allah ya jaddada masa rahama, ya albarkaci zuriyoyi dukkanin sauran shanan mu. To ka ji dai abin da Shehu Islam yake gaya maka. Wala tarkan la qaranin sigarin fakar raƙar zamanu ala sigari. Hakika zamani ya kuntata a bisa ƙananu. Shehul Islami wasu haratul anami ya ce wa ma'ana 20 min sha'bana, abin da yake nufi 20 daga sha'ban ɗin nan, idan maza sulusal umri, idan biyun cikin ukun rayuwa sun wuce, min al'abdi daga bawa, idza balaga 40, idan ya kai shekara 40, fali yashtaghil billahi, to ya shagalta da Allah. Bawa ya shagalta da Allah. In ka girma a san an girma, kada kana ƙara shekaru kana ƙara lalacewa, bata kamata ka yaka ba. In matasa ɗan shekara tin tin ɗin nan, tun daga 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, dama malaman tarbiyya suna cewa wannan tin tin ɗin matashi zai iya homa i tsalle, wani ma sai ya daka ihu, a ce lafiya, ya ce lafiya lau, ya ɗebi gero, ya ihu ba kai da ba dalili. To da Allah, yanda ɗan shekara 18 zai ihu anguwa ce lafiya, ce ko shi kawai, ya kamata a samu ɗan shekara 55 ya daka irin wannan ihu? Ai kowane ɗan adam akwai level ɗinsa. Akwai mutumin da zaka gan shi yana ta rusa kuka wuni guda, yana kuka, ana tafiya da shi yana kuka, amma ba za ka damu ba saboda ɗan goye ne, level ɗinsa ne, domin cinikin na goye kukan banza, ko kuwa? To amma yanzu in ka samu ɗan shekara 40 yana wannan kukan, ai akwai dalili. To kowane ɗan adam ya to yanzu yaro za ka ɗauka yana gare gare, ko gani baya yi. Wani in ka ƙwace masa tana je kamar ka ƙwace masa rayuwarsa, wata 'yar gala-gala take. To kowane abu akwai level ɗinsa. Ɗan adam ta ɗauri yake yi. Abin da ake nufi ɗan adam, da Allah da annabi mai kallo na ko mai saurari na, ka san shekarunka da Allah. In ba karɓi dariƙa ba, karɓi dariƙa, kai wace istighfari da salatin annabi, yawwa, domin ka koma ga Allah. Fala tazlimu fihinna anfusakum, haka nasin ya ce, kar ku zalunci kanku, kar ku zalunci kanku a cikin waɗannan watanni da ma sauran watanni. Birtikabil ma'asi, da hauhawar laifuka, bil fa innal ashhural hurma, domin waɗannan watanni masu alfarma, tuba abu fi hal a'malu salihah, ana nunnunka musu ayyuka na gari, wal a'malu sayyi'a mukhtalafun. Amma idan mutum ya yi sabo a cikin Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram, Rajab, shin kamar yadda ake ninka ayyukan ibada a ciki, In yi saban ma ninka ake, to an yi saɓani. Wasu malamai sun tafi akan ai tunda ana ninka ayyukan kirki, to ayyukan banzan ma za a ninka su. Ya kamata mutane su shiga taitayin su, amma akwai saɓani. Wasu malamai suka ce a'a, ayyukan kirki dai ake ninninkawa, amma banda ayyuka sabanin na kirki. Shine fiha ila innaha tudafu, an ce a'a ana ninkawa. To haka ya zo a cikin tafsirin Ibn Kasir. Shi Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa cewa anna zulma, shi zalunci, fil ashhurul hurum, a cikin watanni masu alfarma, a azamu khadi'a, ya fi girman zunubi. An yi zalunci ko zunubi a cikin watanni masu alfarma, to sun fi girma fiye da sauransu, fiye da yin zunubi a wanda ba su ɗin ba. Wannan faɗi ne na Katadatu. Haka Ibn Abbas ya kawo irin wannan, cewa zunubi a cikin watanni masu girma ya fi girman laifi, kamar yadda ayyuka suke da girman lada a ciki. Ibn Kasir ya kawo a cikin juz'i na 2 shafi na 356. Imam al-Qurtubi ya kawo shi ma a cikin tafsirinsa cewa yudha'afu fihi al-iqabu, ana nunnunka kamun azaba in an yi laifi a cikin watanni masu alfarma, in an yi laifi, kama yudha'afu thawabu bil amali salihi, kamar yadda ake ninka lada a cikin aiki na kirki. Haka ya zo a cikin tafsirin Qurtubi juz'i na 8 shafi na 134. To kaji abin da malamai suka yi magana a kai, sun yi kai kawo. Wasu sun ce laifi ma ana ninka shi, wasu sun ce ba a ninka. To alhammu dai ka nisanci laifin, shine al'ahammu, ka nisanci laifin. Domin wanda suka ce ana yin, in ana yin fa shine ihtiyadi, ka ihtiyadi cikin aikin alheri, kar ka yi tasahuli, kar ka ga sauƙi. Wakila Shaykhul Islam ya ce an ce innaha la tudha'af, a'a ayyuka ba a ninka su na laifuka, ba a ninka ayyukan laifuka. Wa hadha tafdilu, Sa'adatu Anami ya ce wannan fifiko bi fadlillahi, falala ce ta Allah kurum. Fadlullahi yu'tihi man yasha'u, ita falalar Allah yana ba da ita ga wanda ya so. Domin ya ce faddala makkata, Allah ya fifita Makka, inji Shaykhul Islam, haka yake. Wa faddala madinata, kuma ya fifita Madina. Kuma a ƙarshe Makka ce tafi girma ko Madina? Imam Shafi ya ce Makka, Imam Malik ya ce a'a Madina, saboda gurin kabarin Annabi yana gurin. In dai guri ne babu ya guri irin kabarin Annabi. Zamanu Rasulullahi khairu zamani, wada ya batu khairul khalqi khairu makani. Saboda wasu lokuta da suke kallon mu, muna kallon wani lokaci, za mu tsaya a nan. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, Allah ya ba mu ikon amfani da lokutan mu. Alfarmar sayyidina Rasulullahi. Shewa Allah ya saka masa da alheri da dukkanin sauran shahannan mu da dukkanin al'umma masoya manzan Allah wanda suke neman taba mu cikin gyara da za su ba mu ko shawara ko mu ba su, taba mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. Gidauniyar Zawiya kuma gidauniyar yaɗa ilimin addinin musulunci da soyayyar manzan Allah ta Zawiyar Malam Aminu. In kana da buƙatar ka bata gudunmawa a cikin dukiyar da Allah ya baka, muna godiya ma ga waɗanda suke turo ma ɗin nan, dan ka gaya mun je, Allah ya saka wanda ya sa waɗannan kuɗaɗe da alheri, tunda bai faɗi sunansa ba. Wanda yake so ya taimaka cikin harkokin maulidi ko harkokin zawiya ko harkokin makaranta, ko ba buɗe take akan wannan suna na akawun gidauniyar yaɗa ilimin addinin musulunci da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta Zawiyar Malam Aminu Mai Diwani. Ga lambar akawun 0004121 725. An gane ai, ina gane ai shine ai ko a Jaiz Bank. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ba faɗi lambar waya.